Da Sauran Rina 1 Episode 10. A Episode 9 mun tsaya a daidai inda Amina ta yi shiru da labarin da take ba Sauda sakamakon gani da ta yi ta tafi ƙasar Luwu ta faɗi sumammiya. Matan Alhaji Audu su biyu, Hajiya Rahama ita ce uwar gida, tana da 'ya'ya biyu, namiji ɗaya mace ɗaya. Namijin mai suna Najib shekararsa 10, macen mai suna Ihsan shekararta 1.5. Bayan haihuwar Najib, Hajiya Rahama ta haifi 'ya'ya maza biyu, duk sun rasu. Haihuwar ta tsaya mata cak har sai da ta shekara 6. Kana ta samu Maryam mai sunan mahaifiyar Alhajin ake ce mata Ihsan. Mai binta kuwa Hajiya Asiya, 'ya'yanta 6, huɗu mata biyu maza. Suna zaman lafiya sosai a gidan kasancewar Alhaji Audu jarumin namiji ne wanda ya fi ƙarfin gidansa. In ba wanda ya sani ba babu yadda za a yi ka iya tantance 'ya'yan waccan da waccan. Don gaba ɗaya yaran a ɗakin uwar gida Hajiya Rahama suke, wadda suke cewa mama. Ita kuma Hajiya Asiya suna ce mata mami. Mami ba ta iya aiwatar da lamarin kanta ma sai ta shawarci mama, ballantana lamarin 'ya'yansu duk abin da mama ta ce an gama. Shi kansa mai gidan baya iya yi mata musu saboda nagartarta da son zaman lafiya. Yana matuƙar ji da mama kamar yadda ita ma take ji da maganarsa. Ba ta yarda a taɓa shi. Mutum ne mai haƙuri da tausayi da son kyautata wa jama'a, amma idan aka taɓo shi ba sassauci. Rufe ido yake yayi kan mai uwa da wabi. Gaba ɗaya iyalansa suna taka tsantsan da zuciyarsa. In ka shiga gidan za ka yi sha'awar yadda ake tafi da rayuwa cikin tarbiyya da girmama na gaba. Ba yadda za a yi ka ji an yi zagi a gidan, ko da babba ne ballantana ƙarami. Alhaji Audu ya shahara da kyawawan halaye da jarumtar rashin tsoro. Yana taimako ko da bai san mutum ba. Yana samun yabo sosai a gurin mutanen da yake tare da su na gida da na kasuwa. Suna jin daɗin zama da shi. Ga shi ba wani babba ba sai halin manya, duk da cewa bai yi aure da wuri ba, kuma sai da mama ta yi shekara 5 ta haifi Najib. Kwanan Tammar 7 a sabon gidan Alhaji Audu tare da ɗansa Abdallah. Kana iyalan nasa suka dawo gaba ɗaya, kowacce da sashinta. Sashin mama ɗakunan yara suke, haka 'yan aiki kowacce da nata. A ranar da suka koma, Alhaji Audu ya kama hannun Abdallah ya kai shi gurin mama ya ce, "Ga ɗa Allah ya bani, ya baki, ya ba 'ya'yanmu. Na jima ina alfahari da ke a rayuwata. Ba na fargabar in kawo kowa gidan nan don na san za ki riƙe tsakaninki da Allah. Wannan yaro amana ne a gurinmu. Ina son ki riƙe shi tamkar ke ce kika haife shi." Ta ja hannun Abdallah ta ce, "Na gode da wannan amana da ka bani. Ina roƙon Allah ya bani ikon riƙewa tsakani da Allah. Allah ya sa amin. Allah ya raya mana shi. Amma Alhaji kana ganin ba matsala? Ka san zamanin nan yadda ya koma." Ya ce, "Kar ki damu da zamani. Komai na Allah ne. Mu kyautata musu zato in sha Allah. Allah da muka yi don shi ba zai bar mu mu tozarta ba. Zai kare mu daga sharrin irin muguwar zuciya wanda yake nufin mu da sharri." Ta ce, "Amin. Ya sunanka yaro?" Ya ce, "Abdallah." Ta ƙwalla wa Najib kira ta ce, "Ga aboki ka samu, ka dinga koya masa karatu kafin a sa shi a makaranta. Komai za ka yi kuyi tare." Najib ya kama hannun Abdallah ya ce, "Yauwa, daman ina jin takaicin rabuwata da abokina Al'amin. Na samu wani. Abba za ka sa shi a makarantar mu ko?" Alhaji Audu ya yi murmushi ya ce, "Eh Abdallah, ba abokinka ba ne, ɗan uwanka ne. Zan sa shi a makarantar ku, ka riƙe shi da kyau. Kada ka bari ya yi kuka da wani abu a gidan nan." Ya ce, "In sha Allahu Abba, ko a makaranta ma malaminmu yana gaya mana cewa mu dinga kyautata ɗabi'a, Allah zai ba mu lada mai yawa." Abban ya ce, "Yauwa malaminku ya yi gaskiya. Duk wanda yake jin tausayin mutane yake tausaya musu, shi ma Allah zai taimake shi, zai sanya haske da albarka a cikin dukkanin al'amuransa. Akwai hadisin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa duk wanda baya jin ƙan mutane, Allah ba zai ji ƙansa ba." Najib ya ja hannun Abdallah suka tafi ɗakinsu yana cewa, "Zo mu je, ina da wasu kaya da suka yi min kaɗan in baka tunda na fi ka tsawo." Mama ta ce, "Kai Najib yana da son mutane ga wayo." Abba ya ce, "Ai ni yayo. Tun ina ɗan ƙarami nake da son mutane da tausayi. Bana mantawa wata rana innata ta zuba min abinci na dawo daga makaranta.
Zan ci kenan wani almajiri ya leƙo ya raɓe a bakin ƙofa ya tsuguna yana cewa, "Iya a taimaka min da sadaka saboda Manzon Allah. Yunwa nake ji." Kawai sai na tashi na karɓi ƙoƙon bararsa na juye masa abinci na gaba ɗaya saboda ba ƙaramin tausayi ya bani ba. Duk da haka sai da na shigo ɗaki na ɗauko masa kayana na bashi, na ce ya cire yagaggun kayan da yake jikinsa. Na ce lallai inna ta bani kuɗi in bashi ya dinga sayan omo yana wanke kayansa ya daina zama da datti. Inna ta riƙe baki tana kallo na ta ce, "Kai kai kam da karambani kake Abdullah. Da ka bayar shi kenan ba wani. Iya abincin da ya rage a tukunya kenan na juye maka. Da ka bayar da yunwa za ka zauna kai kenan?" Na ce ba komai inna, zan je gidan yayata Suwaiba in ci abincin. Da babanmu ya dawo da yamma sai da ta gaya masa ya ce, "Ba komai ki daina gwale shi. Idan ya saba da jin tausayin mutane da taimakon su, in Allah ya raya shi ya girma zai taimaka wa marasa shi, musamman in Allah ya yi masa arziki." To haka Najib yake, in har na fita unguwa da shi a yanzu ya dinga sa in yi wa mutane kyautar kuɗi kenan. Duk wanda ya gani ya bashi tausayi sai dai in ga ya kira shi ya ce da ni, "Abba bashi kuɗi." Wannan shine dalilin da ya sa in har zan yi tafiya tare da Najib sai na cika aljihuna da kuɗi. Tammar da ɗansa Abdallah suna matuƙar jin daɗin zama a gidan Alhaji Audu. Iyalansa suna girmama shi da tausaya musu. Duk abin da mama ta dafa sai ta ba wa Abdallah da Najib sun kai wa baban Abdallah ɗin. Allah sarki, sai dai da yake an ce Allah baya barin wani dan wani. Tammar yana zaune lafiya a gidan Alhaji Audu da iyalansa, ba matsala da kowa a gidan. Ba abin da yake damunsa sai tunanin matarsa Yeshuwa da mahaifinsa da sauran 'yan uwansa. Ranar da suka yi sati 3 a gidan, Tammar yana cikin aikin gogewa Alhaji mota, Abban ya fito ya dube shi ya ce, "Don Allah ka daina wahalar da kanka da yawa a gidan nan. Kullum cikin aiki ba hutu, har nawa zan biya ka wannan wahalar da kake min?" Ya girgiza kai ya ce, "Don Allah ku daina wannan batun Alhaji. Ni inda ta ni ne ba sai ka bani komai ba, meye ba ka yi mun ba?" Ya ce, "Malam Tammar, aikin ka fa yana da wahalar sha'ani." Ya ce, "To ba komai, ni na saba aiki, ba zan iya zama ba ma ba aikin." Abba ya shiga mota ya tafi. Tammar ya kama wani aikin dab da azahar sai ya ji jikinsa ya kama ciwo. Bayan ya fito daga masallaci ya shiga ɗaki ya kwanta, Najib da Abdallah suka shigo kawo masa abincinsa na rana. Ya dubi Abdallah ya ga irin kaya ɗaya ne a jikinsu. Lokaci guda Abdallah ya sauya. In banda maganarsa da take da bambanci da ta su Najib, ba za ka ce ba a Kano aka haife shi ba. Ya saje da su Najib. Ya yi kyau ya goge, dama ga shi kyakkyawan gaske, kyau irin nasu na Fulani. Baƙi ne amma fa akwai kyau. Kamar su ɗaya sak da mahaifinsa. Najib ya ce, "Baba baka da lafiya ne?" Cikin ƙarfin hali ya miƙe zaune ya ce, "Lafiya ta ƙalau. Nasiha zan yi muku." Sai Najib ya ce, "Bari in karɓo maka kunun aya a gurin mama. Ta ce in mun kawo maka abincin mu dawo mu karɓa." Bayan ya fita ya kama hannun Abdallah ya ce, "Abdallah, a duniya ba ka da iyayen da suka fi mutanen gidan nan. Ka riƙe su amana, ban san inda mahaifiyarka take ba. Ta mutu ba ta mutu ba ban sani ba. Allah ne ya sani. Ka yi ta yi min addu'a. Ka riƙe gaskiya da amana. Waɗannan bayan Allah a gurinsu zan barka. Ba ka da kowa sai Allah da su. Gaskiyarka da amanarka ita ce za ta sa ka zauna lafiya. A duniya babu abin da ya fi gaskiya da amana, don su ke sa a zauna lafiya da kowa, kana a haɗu da Allah lafiya. Duk wanda ya bijirewa gaskiya da amana, to ya ɗauko hanyar hana wa kansa zaman lafiya. Za ka ga rayuwarsa a rikice, yana cikin garari, kullum yana cikin tsoro. Ba shi da zaman lafiya, ba shi da kwanciyar hankali. Yayin da in dai mutum ya riƙe gaskiya zai zauna lafiya, zai take da ƙarfinsa duk inda ya shiga, sai dai kawai zai yi baƙin jini a gurin waɗanda ba sa son gaskiya." Abdallah ya yi shiru yana kallon mahaifin nasa wanda yake masa nasiha a cikin ƙarfin hali da magagin ciwo. Har yanzu Najib bai dawo ba, ya ce, "Baba bari in dubo Najib in dawo." Ya bi shi da ido yana matuƙar tausayawa yaran. Rayuwarsa sai yadda Allah ya yi. Gaba ɗayansu ba wanda ya dawo ɗakin sai bayan la'asar da abokin aikinsa Malam Garba ya leƙo Yana neman sa, amma bai tarar da shi ba. Abu kamar wasa har dare ya yi ba a san inda Tammar ya tafi ba. Hankalin Alhaji ya tashi sosai domin tun da Tammar ya zo gidan nan irin hakan ba ta taɓa faruwa ba. Lamari ya wuyata, duk inda ake tunanin Tammar an je neman sa ba a gan shi ba. Har gari ya waye gaba ɗaya hankalin gidan ba a kwance yake ba. Wani ikon Allah sai Abdallah ya kasance mai dauriya duk da ya yi kukan rashin mahaifinsa, amma ba yadda hankali ba zai ɗauka ba. Rayuwar Abdallah gaba ɗaya ta koma hannun su mama, ya zamo bai san kowa da danginsa ba sai su. Mama ta ɗauki Abdallah kamar Najib, haka sauran 'yan gidan. A ɓangare guda kuma ana ta neman inda Tammar ya shiga. Najib kuwa son da yake nuna wa Abdallah ko 'yan uwansa baya nuna wa haka. Bala'in tausayinsa suke ji, kasancewarsa marayan dole gaba da baya, kuma uwar tausayin gare shi. Da zarar ta kalle shi sai ta ji yana ba ta tausayi saboda sauƙin kansa da ladabi. Duk tsadar makarantar su Najib nan Abba ya sa Abdallah, baya bambanta su a komai. Shi cewa yayi Allah ne ya bashi kuma zai riƙe shi tsakani da Allah.